To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Shirin da yake tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Wannan shiri yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2025, ga mu tare da ɗan autan Jamawa na ƙasa a wannan gari na Maraban Nyanya, wannan jiha kuma ta Nasarawa. Ɗan autan Jamawa, barkanka da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
Barkanka da aiki, Aliyu Muhammad, ɗan jarida, ina ma fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To ɗan autan Jamawa, da farko zaka gabatar da sunanka, cikakken suna. Ni yanzu na kira sunanka ɗan autan Jamawa, na san akwai sunanka wanda duniya ta san ka da shi. Sannan kuma in ka faɗi sunanka ka gabatar da kanka, sannan ka gaida al'umma masu kallon mu a duniya, musamman ɓangaren kudu da kuma ɓangaren da kake Jamus da kuma ɓangaren su Gurma da abokan fafatawanku.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya baki ɗaya, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sunana Ɗahiru Badamasi, inkiya kuma ɗan autan Jamawa na ƙasa. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi.
To ɗan autan Jamawa, wannan zaure namu na mu tattauna zaure ne wanda na kamar yadda na gabatar yake tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen damben, wani lokacin yakan zakulo irin ku masu sha'awar kallon dambe. Ɗan autan Jamawa, me yake tafi da kai a wannan zaure namu?
To abin da ke tafi da ni dai shine ni bajamushe ne cikakke, ainihi na kenan tun farko. To kuma ka san ba a canza wa tuwo suna. To ni dai tun ina ɗan ƙarami ban kai haka ba nike son Jamus, har na kai haka, har na kai ina bin iyayen gidana ƙarƙashin jagorancin Baba Gambo na 'yan Kuzo da mataimakinsa Baba Ma'aza Hadeja, da irin 'yan uwa mai girma ciyaman namu na Abuja Hana Gada, sai Alhaji Salisu mai zinari da sauran 'yan uwana baki ɗaya da muke tare da su, suka bani wannan matsayi kuma na karɓa. To na yi farin ciki da wannan bani matsayi da suka yi, suka bani mukami, suka karrama ni. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya samu gama duniya lafiya. To akwai wasu 'yan uwanmu da suke nan Maraban Nyanya wanda suna magana ne akan suna kyarkyarata.
Kyarkara, masu kauraro za su ji, kasan wani bai jin Hausa sosai.
To
wani kuma yana jin Hausa, kila Hausan da kake yi daban, Hausan kuma da zai fahimta daban. Menene kyarkyara?
Gaskiya ne, wannan magana taka ta ban sha'awa. Dama ina so kai mun wannan bincike akan in wayar ma da wanda yake kallo kai akan maganan kyarkyara. Maganan kyarkyara shine, ni dai kowa ya san bajamushe ne ni. To suna mun wasu iyayen gidana ne suke mun magana daga ɓangaren Guramada, suna mun magana da in koma Guramada, in koma Guramada. Ni kuma a yanzu a wannan lokaci da
koma sportin dambe ɓangaren Gurmada kenan, tunda kai ba dan dambe ba ne ai.
Abin da suke buƙata kenan. To shine ma'anar wannan kyarkyara da na ma magana kenan, suna mun kyarkyara. Amma ba zan iya kiran sunayensu ba, sai dai su gani su ji amsa daga bakina. Kasantuwar ni tun fil azal dama ni Jamus ce, kuma ko jini na aka tsaga a wannan lokaci tun a farko har zuwa yanzu, ni ko jini na aka tsaga Jamus za a gani.
To yanzu ɗan autan Jamawa, na fahimce ka, tunda akwai wasu wanda suke bukatan ka koma Gurmada, yanzu a shirye kake ka tattara kayanka kenan ka yi ban kwana da Jamus kenan?
Ina ai Aliyu Muhammad, wannan lamari ba zai yi ba insha Allah. In ka ga na bar Jamus, to insha Allah na daina kallon dambe. In dai ka ga na bar Jamus, na daina kallon dambe. Ba zan iya komawa wani ɓangare ba wanda ya wuce ni dai ba Jamushe ne. A nan nike, a nan na tashi. Kuma na ɗauki Jamus ne wannan dan Allah nake zaune da kowa, ina zaune da iyayen gidana, ba iya harkan supporting dan ba kaɗai ta haɗa ba, har zumunci ta riga da ta haɗa mu. Saboda wa'inda baka sani ba da dama za ku zo ku haɗu da su, su zama iyayen gidanka. To kaga wannan abun farin ciki ne.
Haka ne.
Abin ya koma zumunci.
Ɗan autan Jamawa, ka san duk wanda yake ce maka bar gidanka zo gidana ka zauna, kila ya shirya maka wani tarba na musamman ne. In ka ji mutum ya ce kana da gida, sai ya ce a'a wane bar gidanka dawo gidana, kila yana hangen kila wannan gidan naka baka ci baka sha ka ƙoshi a wannan gidan naka, shi kuma ya shirya maka ci da sha, kila har ma da nama da kaza a gidansa da yake so da yake gayyatar ka. Kana ganin kila ba haka ne yasa su suke gayyatar ka cewa ka bar Jamus ka koma Gurmaɗa ba? Kila suna ganin kila Jamus din baka ƙoshi a Jamus ba.
Ina ai Ali, wannan magana da kake yi Kana ji ko? Wannan kawai kana kawo magana ne. Amma ni a yanayin yadda Jamus take, babu inda zaka je ka cika ƙoshi a tarbe ka amma tarban girma da arziki irin Jamus, musamman ƙarƙashin jagorancin Baba Gambo na 'yan kuzo da mataimakinsa Baba Ma'aza haɗe da sauran 'yan uwa irin su Alhaji Sunusi Garkuwar Jamawa, irin su Alhaji Bello Birnin Kebbi, irin su Alhaji Babangida Sarki, da mu nan da ke Maraban Nyanya Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugabanmu kenan a nan Maraban Nyanya, da shi mai gida Buhari, da kuma ni ɗan auta na Jamus. To in an tsallaka ɓangaren yankin Katsina kuma akwai mai girma babanmu Alhaji Nuhu. Bayan shi kuma akwai irin su Alhaji Murtala Funtuwa da sauransu, Alhaji Jamilu Sarkin Zumunci na Jamawa na ƙasa baki ɗaya, wanda gaskiya wa'annan mutane duk inda ka je. Idan ka zo ɓangaren Kano kuma akwai Alhaji Sunusi Garkuwar Jamawa. Alhaji Sunusi Garkuwar Jamawa gaskiya mutum ne wanda yana karrama mutane. In dai aka ce Jamus, to in Allah da ƙarƙashin jagorancin Baba Gambo na Yankuzo, to ka gama in dai game da harkar supporter ne na harkar dambe.
Dan autan Jamawa, waɗannan mutane suke kiran ka, da ka ce ba za ka ambaci sunansu ba, da suke barbarka ko in ce kyarkyarka ka koma ɓangaren Gurmaɗa, sun gaya maka wani dalili wanda shine dalilin da yasa suke so ka bar Jamus gidan da kake kenan ka koma ɓangaren su?
To wannan dalili dai gaskiya ban san meye dalili ba, amma ni abin da ya kawo min wannan abin a tunani na, abin da nake tunani, akwai lokacin da aka yi taron, bayan an yi taron mu na nan Maraban Nyanya, sai aka koma can Abuja daidai. To an yi taron Guramada. Taron nan da aka yi na Guramada, sai na ji Baba Mu'azu Hadeja tare da ciyaman namu, tare da shi su Alhaji wannan Alhaji Yahaya Kashi Ankari, ciyaman na Guramada kenan, yana musu magana akan cewa ga ɗan autan da babu irin shi, da mai gida Nasiru Bauchi da ke Mina, ga su Muhammad Makuwa, suna magana akan cewa ga ɗan autan da babu kamar shi a Najeriya ko a ina. To nan iya tunanin a wurin ne ya ji wannan abun wa'inda suke mun magana, domin ba zan iya zayyano sunayensu ba. Ba zan iya zayyano sunayensu ba, amma idan suka ji to za su gane abin da nake nufi. Domin ni Jamus, gaskiya Jamus ta mun komai, ta mun riga, ta mun wando, ta mun komai da komai, saboda ko dan kiran mutane da nake yan uwana muna gaisawa da su, na zauna lafiya da kowa, har suka ga wannan matsayi ya cancanta da ni suka bani. Gaskiya na gode wa Allah.
Dan autan Jamawa, ɓangaren kallon damban nan ɓangare uku ne, ɓangaren damban ma gaba ɗaya ɓangare uku ne. Akwai kudu, akwai ɓangaren ka Jamus, akwai kuma su Gurmada. Banda ɓangaren Gurmada, kana sha'awar ka koma ko ɓangaren kudu, ko kuma dai kana nan a Jamus ɗin dindindin, babu gudu babu ja da baya?
To Ali Muhammad, wannan tambaya naka gaskiya in dai na riga da na gaya ma magana guda ɗaya, wannan shine ni ɓangaren Jamus ɗin nan da nake ita ce, ba na sha'awan ko ina in ba Jamus ba. Jamus ɗin nan dai ita ce a nan nake, kuma ba zan canza ba, domin da zaran ka ga na riga da na koma wani, na tashi daga ɓangaren Jamus, to ni na haƙura da kallon damba gaba ɗaya. Na haƙura, na haƙura da shi.
Dan autan Jamawa, kuna ba da gudunmawa a harkar nan ta wasan damben gargajiya. Kai ne dan autan, aka ce dan auta ƙaramin ciki kenan.
Gaskiya ne.
Akalla wai kai shekara ma nawa? Da farko da ya kamata in tambaye ka, shekara Kano kana harkar kallon wasan damben gargajiya na dambe?
To gaskiya abin da ya ban sha'awa na shiga harkan kallon dambe, ba zan manta ba, lokacin ina aikin babban mota. Yanzu ina aikin babban mota, muna zaune a Maraban Jos wata rana, lokacin da Shagon Mada yana lokaci a Kaduna. Ya zo lokacin a cikin 'yan dambenmu da suke cikin arewa, wa'inda suke cikin garin Kaduna, gabana yake buge mana Shukura na yaron Mamman, gabana kuma yake zuwa yana buge wannan Nura ɗan ƙarami. To ni wannan abin yasa na yi kuka da hawaye na, nace to daga yau insha Allah na riga na koma Jamus. Amma daga baya Dogon Sani ya zo shi ke buge shi gaba ɗaya. To wannan abin shine yasa na shiga harkar subotin dambe. Wannan dambayen su ne ba zan manta ba, a gabana aka yi su. Wannan abin shine ya samu na yi kuka da hawaye na, nace ni Jamus
Akalla zuwa yanzu shekara nawa kenan?
Gaskiya a yanzu ina tunanin zai kai shekara 12.
Shekara
Shekara 12 zai iya kaiwa.
Dan autan Jamawa, ka ce a lokacin da Shagon Mada yake bige-bige, yake bige muku su Nura ɗan ƙarami su da sauransu kawai wanda ka lissafa, ka ce a lokacin sai ka ce yanzu ka koma da ka ce yanzu ka koma Jamus. Da kenan na fahimci ka ba ɓangaren Jamus kake ba, ko kuma tun da ka fara harkar dambe ɓangaren Jamus ka fara sport?
A'a, wannan tambaya ne kamun na ɓangaren cewa yaushe na fara kallon dambe. Ni wannan ranan da aka yi wannan dambaye guda biyu, da aka yi wannan damben yau, washe gari aka zo aka maimaita wannan, to wannan ne ya sa mun na ji a rayuwa na Jamus ta mun.
Jamus ta Ranan na fara kallon dambe, ba zan manta ba.
Ke ranan kenan, ranan ka fara shiga.
Ranan na fara kallon dambe. Abu na biyu kuma, sai muka dawo nan, Allah ya yi min abinci na a nan Maraban Nyanya yake. Na dawo nan ina zama, ina kasuwa na daina wannan harkan da nake yi da. Na dawo ina zama gidan dambe yana can makaranta. Shi ma zai kai shekara 10 yanzu ko sama da 10. Lokacin da Bahagon Sisko a kudu, a 'ya'yan kudawa babu wanda yake lokaci in ba shi ba. Shi kaɗai ne yake lokacin da a shekara so biyu ɓamɓarewa yake masa ajo, ba zan manta ba. To a lokacin nan 'yan dambayenmu ba su zo Maraba ba. Ba wai kuma na ce ba su zo Maraba ba ne, sun zo, amma kuma ba a bari lokacin a yi abin da ya dace a gidan damba saboda jama'a suna yawa. Ka san 'yan damba suka yi yawa, ba irin abin da ba za a yi ba. To lokacin nan a shafa yana gidan su 'yan damba su Bahagon su ko irin su marigayi Kugiya na Jafaru, ga su kuma Kwamre Shagon Lawalin Gusau da sauransu dai, ba zan iya lissafa su ba saboda suna da yawa. To wannan abun ya samun a rayuwa na shiga harkan dabba saboda lokacin da sai da 'yan dabban mu suka taran ma Bahagon su suka kai shi, kuma a lokacin nan sun biya mun buƙata. Na ji a rayuwa na wannan abun ya mun daidai.
Yanzu akalla kai dan wani jiha ne asalinka?
Ni asali na dan Gombe State ne, Yamal Today ba.
Dan jihar Gombe. Yanzu a taƙaice, lokaci na hararan mu, me kake so ka ga a harkar dambe an gyara?
To ni dai abin da nake buƙata, wannan abin dai tsuntsiya madaurin ki ɗaya, da kudu da arewa da guramada, duka wannan yan uwa muke, yan uwa muke na juna, saboda duk mutumin da aka ce maka yana zaune da mutane, dama dole ne a ce ana sabawa, musamman wannan kungiyoyi da suke cikin wannan hali na yanzu. Idan dan dambe na gidanka ka ce bai zai je gidan wani ba, wannan ba abu ba ne mai kyau, wannan ba abu ba ne mai kyau. A taru a gyara, a sasanta, a sasanta shine kawai, saboda irin wannan abubuwan ba su da amfani. In dan dambe na gidanka ka ce ba zai je gidan wani ba, bai kamata ba, ko ba gaskiya ba?
To dan watan jama'a, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Ban san kila cikin minti 1 kana da wani abin da zaka faɗa wanda ban tambaye ka ba a cikin minti 1.
To ni dai yanzu abin da zan yi da farko dai, ina yi wa Allah godiya da wannan matsayi da ƴan uwana jamawa suka bani. To ina godiya musamman mai girma ciyaman Baba Gambo na 'yan kuzo da mataimakinsa Baba Ma'aza Hadeja, da irin su Alhaji Sunusi garkuwar jamawa, irin su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, irin su Alhaji Bello birnin Kebbi, Alhaji Tanimu da Alhaji Faruku da sauran 'yan uwa su Yahaya Wangara, su Sirajo Baza Hannu, mai gida Aminu Sani da ke mazauni Abuja, Alhaji Nasiru Bauchi, Umar Soja da sauran 'yan uwa na baki ɗaya. Wanda ban ambaci sunan shi ba, da Allah ya yi haƙuri. Kuma wannan tasha taka ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a gama da duniya lafiya. Amma wannan magana da na zo na yi nan wurin, na yi ne saboda kowa ya gani ni ba jamushi ne cikakke, ko jini na aka tsaga a halin yanzu Jamus za a gani, saboda Jamus ɗin ce. In an ce Jamus to Jamus zalla, ba mis ba maja, ƙarƙashin jagorancin Babu Gambo na 'yan kuzo da mataimakinsa Babu Ma'aza Hadeja. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuke kallo a kowane lokaci, ni da nake kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara nemo ɗan autan jama'a mu ji shin yayi transfer ɗin ne zuwa Gurmaɗan ko kuma dai yana nan a Jamus ɗinsa. Wani lokaci in ya sake bamu dama za mu sake lalubo ka. Ɗan autan jama'a, muna godiya da wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.